Mabuɗin Zuciya, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Hakan ne ya kasance ai, ni kaina na yi mamaki ranar da na san ina da wani daban mai kama da ni matuƙa. Na yi ta tunanin yadda zan ganka, na yi ta hasashen yanayin da zan ganka. Ranar da na fara ganin ka, a ranar na ƙara girgiza da hikimomin Ubangiji. Domin dai babu mai yi ko mai iyawa sai shi kaɗai. Idan na fuskance ka, kana nufin haka yake, Rafiq, tsawon lokaci na ɗauka ina gadin rayuwarka, ta mahaifinmu da kuma ta mahaifiyarmu. Na yi koyi da abubuwa da yawa dangane da rayuwarka domin kana da zuciya mai kyau kuma kana da matuƙar haƙuri. Sai dai, na yi watsi da abin da na koya a tattare da kai a lokacin da na yarda cewar hanyar da muka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Sanyi da jan jiki ba zai kai mu ga komai ba sai wahala. Idan na ci gaba da biye ma haƙurinka, komai zai lalace. Bayan komai na faruwa ne a gaban idanuwanka, duk da baka da masaniyar ainihin abin da yake faruwa. Amma ya kamata a ce ka yi wani abu, ya kamata a ce ka gane halin da baba yake ciki. Ka yi ƙoƙarin taimaka masa kafin komai ya lalace. Na yi maka uzuri akan rashin sanin komai, amma ban yi maka uzuri ba akan iyayen Aisha. Domin da kanka ka san Bashir na da hannu a ciki, ban san me yasa ba ka ƙyale shi duk kuwa da sanin abin da ya aikata. Ka kuma ƙara mata zafi da ciwo akan raunin da take ciki. Ko ka san ni ne na kai takardar da ke rubuce da wasiyar Ammi akan hada aurenka da Aisha? Na kuma sanar da baba komai a matsayin amince ta yi. Kuma na yi hakan wajen amfani da identity ɗinka, na yi hakan ne domin na inganta rayuwar Aisha. Domin a halin yanzu ba ta da kowa da ya wuce ni da kai da Mimi. How much did you know? Ya tambaye shi yana kallon sa. A lot, na san abubuwa da yawa wanda kai baka sani ba. Ina sauraron ka. Ba yanzu ba, akwai muhimmancin abin da ya kamata ka fara yi. Me kenan? Menene tukuici na? Menene abin? Tukuici na paste. Me kake so? RS Textile. Ya faɗa kai tsaye yana dariya. Dariya Rafiq ɗin yayi shi ma, domin dai idan ba ce masa za a yi ga aminsa ya ba da RS Textile ba, to baya jin akwai wani abu what kamfaninsa. Fara gabatar da surprise ɗin naka, maganar tukuici ta biyo baya. Okay, ya ce yana juyawa. Bismillah, ya wuce gaba ya take masa baya yana sake jinjina girman Allah. Tafiyar ma babu bambanci, har yadda yake da sauri cike da karsashi haka shi ma yake. Abu ɗaya ya lura da bambancin su shine Khalid ɗin mutum ne mai cike da barkwanci, kuma straight forward yake, ba kwana-kwana. Wata ƙofa ya nufa da shi, ya tsaya bai shiga ba, ya nuna masa hanya. Ka shiga da addu'a. Girgiza kai Rafiq ɗin yayi, haka kawai ya samu kansa da faɗuwar gaba. Addu'a ya kutsa kansa ciki, bakinsa ɗauke da sallama. Bai kai ƙarshen ta ba ta yanke saboda abin da ya gani a zaune a gabansa. Ya jiyo da wani irin hanzari ya kalli Khalid ɗin, sannan ya juya ya kalli Amma da ke masa murmushi. Ta rame ƙwarai, sai dai ta nuna wadda take cikin kulawa sosai. Hawaye ne kwance a fuskarta, tana zaune akan wheelchair cikin shigar atamfa da madaidaicin hijab kamar wanda aka bibbige wa kafafu, haka ya ji sun gaza ɗaukarsa. Ya dire a kan gwiwarsa yana ambatar Ammi. Hawaye ne suka ci gaba da saukowa daga idanta. Ta daga hannunta alamar ya zo, da rarrafe ya isa gare ta. Ya kwantar da kansa akan kafarta yana jin numfashi saboda tsabar kaduwa da yi. Shafa kansa ta dinga yi cikin tsananin tausayinsa. Khalid da ke ƙofar ya karasu ya zo shi ma ya ɗora kansa a saitin na Rafiq ɗin. Ta datsu su duka, ta ɗora hannunta a kansu. Allah yi muku albarka, Allah yi muku albarka. Ta dinga furtawa tana kuka sosai, kukan da ta jima bata yi irinsa ba. Kukan farin ciki, kukan murnar sake kasancewa da 'ya'yanta, sanyin idanuwanta. A yanzu ta samu cikar buri mafi girma a rayuwarta, abu biyu zuwa uku ya rage mata, haɗuwa da Maryam da Muhammad, sai kuma 'yarta Mimi da Abdullahinta. Sai kuma uwa managarciya Hajjanta, tana fatan haɗuwarsa kafin lokaci ya ƙure. Domin tana jin kamar bata da sauran lokaci mai yawa, sun daɗe a haka kafin su miƙe daga kan ƙafarta. Zaman dirshan Rafiq a gabanta, inda Khalid ya saurin tashi ganin agogon da ke tsintsiyar hannunsa na haske. Fita yi da sauri ya ɗaga yana gyara Bluetooth ɗin kunnensa. Hello, ya aka yi? Akwai matsala, matar oga. Ka yi gaskiya da abin da ka ji ranar suna magana a kai, domin maganar da nake maka yanzu already ma tana hannunsu. Oh ya Allah, ta yaya ma'aji zai yi taking wannan foolish decision ɗin? Ya yi collaborating da kasurgumin arnan kenan? Bayan ya san komai, ya san duk wani abu da yake faruwa, baba bai taɓa rufa masa ba. Na zata kawai yana ƙoƙarin fooling Papa ne. Ban taɓa tunanin he can stop this law ba saboda farin cikin ‘yarsa. Wallahi abin da bai yi daɗi ba. Okay, ba damuwa. He left me with no options.
Yanzu ina ne location ɗin da shi Papa yake? Domin bana jin ya zo da ɗayar wayarsa Kano. Na daina ganin signal tun kwana 2 da suka wuce. Wata unguwa ce can bayan Shagari Quarters. Oke, Kano kenan, shikenan, kar ku bari Rafiq ya sani. For now ku bar komai a hannuna. Jiyawa ya koma ɗakin ya tarar da Rafiq da Amina ta hira. Hirar yaushe gamo da kuma abubuwan da suka faru. Wuce sai ya shiga wani ɗaki ya zauna gaban kwamfuta ɗinsa ya kunna ya shiga ɗaukar bayanai yana turawa zuwa wani waje. Ya ɗan daɗe yana aikin kafin ya fito ya kalli Rafiq ya ce, "Bashir fa?" Yana tare da ni, na fara binciken abin da kake ganin na yi sakaci a kai. Na fara tun lokacin, ban kuma taɓa dainawa ba. Yanzu da na samu hujja mai ƙarfi ya saka na sa aka yi arresting ɗinsa ina shigowa ƙasar. At least ka san cewar I'm not useless as you think. Dariya sosai Khalid ɗin yayi, Amma ta zuba masa ido tana kallon tana yabawa. Ta tabbata da tare suka taso da ba ƙaramin gabzawa za su dinga yi ba. Domin Khalid duk yadda zai yi ka riƙe mutum ya iya. Shi kuma Rafiq sauran hasala da zuciya. Ka yi ƙoƙari, Malam Rafiq, amma a yanzu muna buƙatar Bashir, muna buƙatar taimakonsa. Taimako ta yaya? Shi kenan ma dai yana ina, wani police station, Lagos, Abuja ko Kano? Za ka sake amfani da ni kenan, idan hakan na nufin ceto ka zan yi. Dariya suka yi a tare, sannan Rafiq ɗin ya faɗa masa. Fita ya ce musu zai je ya dawo. Lokacin Arda da Inna Wuri suka shigo ba su gane Rafiq ba, a tunaninsu Khalid ne. Arda ya yi masa wasa amma sai ya ga yanayin da bambanci, sharewa ya kawai ya bar hakan a matsayin ko baya jin daɗi. Abu ya ɗauka ya fita, ita kuma Inna Wuri ta zauna tana satar kallon Rafiq ɗin da shigarsa da komai ya yi mata bambanci da na Khalid. Har yadda take magana cikin sanyi ya saka ta mamaki da shakku. Ki daina wahalar da kwakwalwarki. Ba Khalid ba ne, ɗan uwansa ne Rafiq. Amma ta ce mata tana dariya. Haba, ko da na ji ikon Allah, amma ko sun yi mungun kama wallahi, Allah mai iko. Dariya suka yi, Rafiq ya yi murmushi kai farin ciki na sake lullaɓe shi. Farkawa ta yi ta shiga buɗe idanuwanta da ta yi masa nauyi sosai. Da ƙyar ta gama buɗe shi tana son tana a inda take, sai dai kuma ta kasa tantance inda take har zuwa wani lokaci kafin abin da ya faru ya shiga dawo mata. Da sauri ta yi yunƙurin tashi amma sai ta ji kamar a ɗaɗɗaure take, kallon kafarta ta yi ta ganta a ɗaure da hannuwanta. Wani irin ciwo ta ji hannun na yi mata, ta tana inda Daddy ya kawo ta, kanta ya yi wata irin sarawa, kar dai Daddy sai da ita ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga furtawa ta soma kuka a hankali. Wace irin rayuwa ce wannan? Daga wannan matsalar sai wannan? Shigowa ta ji an yi? Ta ɗaga kanta da kyar ta kalli ƙofar. Matar ɗazu ce ɗauke da wani kwano ta durƙusa a gabanta, ta saka hannu ta cizza ɗan kwalin kanta ta zare mata ido. Tana nuna mata kwanon da ke ɗauke da wani baƙin abu kamar kwata ta ce, "Ina sarƙar, ina kika ijiye ta?" Sarƙa, ta ce tana son tuna wace sarƙa. Shaƙe mata wuya ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Kar ki raina min hankali, kar kuma ki ɓata min lokaci. Ki tunanin akwai mai zuwa taimaka miki, wanda ya damu da ke ba zai iya zuwa nan ba. Domin mun saka masa mantuwa ya manta da wace ce ke, ko a hanya ya ganki ba zai iya gane ki ba. Balle har ya kai ga taimakon ki. Taimakon da zaki yi wa kanki ɗaya ne kawai, ki ba mu sarƙar da ke wuyanki." Wallahi ba ta wajena, na cire tana ijiye da zan shiga wanka, da na fito na manta ban saka ba. Ba ta tare da ni, don Allah ki yi haƙuri. Wurgi da kwanon ta sake damƙar wuyar Aisha ta ja ta ta buga kan bango, ta yi wata irin ƙara mai ƙarfi saboda tsabar azaba ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Ransa ya yi matuƙar ɓaci da delay ɗin da ya samu na flight, yana yi yana duba agogon hannunsa yana tsaki. Yana ayyana yadda haɗuwarsa za ta kasance da Papa duk da sarƙar bata wajen Aisha. In fact ma tana hannunsa amma bai san me zai mata ba. Za su iya wahalar da ita a tunaninsu ba za ta gane ba ko ba za ta ba su ba ne. Bayan ita ba ta da masaniyar ma abin da ke tattare da sarƙar. Sai dare sosai ya sauka a birnin na Kano ya zarce kai tsaye zuwa inda zai samu Bashir ɗin. Yana zuwa suka tashi cikin girmamawa, a tunanin su Rafiq ne. Magana ya da ɗaya daga ciki, a take suka je suka fito da Bashir ɗin suka kuma ce masa da ya sani waya kawai yayi bai zo ba. Ba komai ya ce musu suka fice, Bashir ɗin na masa kallon tuhuma. Gidan Bashir ɗin suka je, Bashir ɗin ya shiga yi wanka ya canza kaya sannan ya fito ya same shi a zaune yana faman danne-danne a kwamfuta. Me yasa ka fito da ni? Da ka bari domin da tun na dace. Ban fito da kai ba saboda ka cika min kunne ba. Na fito da kai saboda ka gyara abin da kai kaɗai ne zaka iya gyarawa.
Wa Allah hakan ya saka na yafe maka laifukan ka gare ni. Menene? Kai kaɗai za ka iya taimakawa wajen kama Papa a hannu, ka san waye shi, ka san komai a kansa, ka san da abin da ya dogara tsawon wannan lokacin ya kasa shiga hannu. Babu ma wanda ya yi yunkurin kama shi, rayuwar Aisha na cikin gadari, idan ba ka taimaka ba za mu rasa ta, kuma ba za ka taɓa iya ganin ta ba balle har ka nemi gafararta. Na baƙin cikin da ka kunsa mata, na kashe mata iyaye da kai. Ban kashe su ba, ba su mutu ba wallahi. Kallon sa Khalid din yayi na ɗan sakanni kafin ya ce, me kai musu to? Ni da kaina na ɗauke su, na kai su aka yi musu magani bayan da na tabbatar da suna raye sun sha wahala sosai, wanda ban san ko sun ci gaba da rayuwa bayan nan, daga nan ban san inda suka tafi ba. Karkar yana min hankali. Allah Rafiq, ba raina maka hankali ne ba, da kaina na nemi taimakon ma'aji Mukutar, kuma shi yayi musu wasu abubuwan, daga ƙarshe shi ma ya ce min bai san ina suka yi ba. Suna cikin halin ciwo amma har suka iya guduwa, wannan wace irin tatsuniya ce? Allah ka yarda, ko ba da kansu suka tafi ba to an fitar da su ne. Share zancen yayi ya ce, ka shirya taimaka min ko kuwa ka zaɓi ka kare rayuwarka a prison? Ka san baka da wani gata balle har ka yi tunanin zaka fita. Da baka wahalar da kanka wajen tambayar amincewa ta ba, na amince domin burina kenan na ganin bayansa, domin ya yi min cuta mafi girma. Very good, ya ce yana relaxing akan kujerar. Karfe 4 za mu fita, ya nuna masa agogo, daga kansa ya kalli lokacin kafin ya soke kansa yana jin ajiyar zuciya. Yana zaune gaban Amin bayan ya yi sallah ya dawo wayarsa ta yi ƙara. Sanda ya zo ya shagala sosai ya manta da wata waya ma. Da duk wata sabga a wajen gidan aminsa kawai yake gani, ya kasa aiwatar da komai sai murmushi kawai yake. Ita kuma tana masa hira. Kiran ne ya sake shigowa, ta ce ya ɗauka, sannan ya ɗauka, ya ɗaga da sauri ganin mai kira. Hajja, maganarsa ta katse jin tana kuka kuka sosai. Subhanallahi, me ya faru Hajja, me ya faru? Yarinyar nan ce bayan sun je gidan wancan abokin baban naku da kace ta je. Suka zo wai ba su ganta ba, wai ta baro gidan kuma ban san ina ta yi ba. Kamar ya? Ya ce yana miƙewa, ƙirjinsa ya buga. Ya tuna yadda ake mungun kidnapping, ya kuma tuna babu wanda Aisha ta sani balle ta je wajensa. Ta yaya ma za ta fita duk girman gidan da securities ɗin gidan a ce ba su ganta ba, ta yaya? Kwantar da hankalinki Hajja, ke min bayani don Allah. Wannan kwantar da hankalin zai yi, kana ji tun bayan zuwan su ta fitan gashi har duhu ya fara yanzu ka ce na kwantar da hankalina bayan Hausa nake maka ba yare ba. Yi haƙuri, ya ce yana hiɗiye wani abu kamar gatari. Yana jin wani irin tashin hankali na ziyartarsa. Ya zai yi da ransa idan wani abu ya same ta, shi yasa tun farko bai so ba. Bai so suka shigo da ita cikin rayuwarsa ba, ya san abubuwa ne za su yi ta faruwa a kanta. Ta dalilin shi kuma, ta yaya zai iya kare ta, ta yaya? A wannan karan kowa ya taro match ko a harbin nan sai da aka kama wanda ya yi harbin. Amma kuma bai faɗi wanda ya saka shi ba, duk kuwa da wahalar da aka bashi. Ƙarshe kawai suka aika shi inda ba a dawowa, duk da Rafiq ɗin ba haka ya so ba. Amma wannan karan dole ne asirin kowaye yake musu wasa da rayuwa ya bayyana. He can't take it anymore. Katse kiran yayi, idansa yayi masifar ja. Jijiyoyin kansa suka fito kamar yadda suke masa a duk sanda yake cikin tsananin ɓacin rai. Hajja ce, Amma ta tambaya idanuwan tana taruwa da kwalla. Ita ce Ami, ka yi haƙuri, insha Allah tana hannu na gari. A ciki ya amsa da amin, ya juya bayan ya ce, zan tafi Amma, zan je na dawo insha Allah. Idan na dawo tare za mu tafi, ki koma cikin gidanki cikin 'ya'yanki, na yi miki wannan alƙawarin. Allah ya ba da sa'a ya tsare. Amin Ammi, ya amsa sannan ya juya ya fice cikin sassarfa. Kwara mata ragowar ruwan ta yi wanda har da 'yar kankara a ciki, sannan ta buga mata kofin a bakinta. Ta take mata kafa ta murje sosai sannan ta fice bayan ta wurga mata kofin da ya kasance na silba akan kafarta. Zafi ya ta saka ta ihu ta hau shure-shure, babu damar da hannunta zai kai ta taba kafarta, wadda take jin tana mata wani irin zugi da raɗaɗi. Cikin kankanin lokaci kamanninta suka sauya, ta yi wujiga-wujiga abinka da farar fata, kamar wadda take cikin wahalar na tsawon lokaci haka ta koma. Bayan wasu 'yan mintuna ta sake dawowa, lokacin har barcin wahala ya soma fuskar Aisha. A kanta ya tsaya, ta saka hannu ta ɗauke ta da maran da sai da ta ga gilmawar wuta. A gigice ta farka, kukanta ya tsaya lokacin da ta gan shi da durƙushe a gabanta. Tsohon ɗazu da daɗi ya zo wajensa ne. Ƙoƙarin ja da baya ta dinga yi amma ya hana ta ta hanyar riƙe mata kafar ya danne ta hannunsa da ƙarfi kama mai kama da guduma saboda ƙarfinsa ta tauri. Daidai ɗan yatsan da ke mata ciwo ya danne, hakan ya saka ta kuka sosai saboda zafin ba kaɗan ba ne. Ya ɗora hannunsa a saman bakinsa alamar ta yi shiru. Kasa yi ta sai da ya duka mata tsawa sannan ta hiɗiye kukanta ta shiga jan majina.
Iyayenki ne suka jawo miki kowace irin rayuwa kika shiga. Su suka jawo miki. Da kin bani abin da nake nema da tuni na ƙyale ki, kin yi tafiyar ki. Amma kika nuna min ke ma kamar iyayen naki kike da shegen taurin kai. A halin a jininku yake da taurin kai tun daga wajen kakanku Ma'azu Matawalle har zuwa kanki da komai ya kare akan naki. Domin duk abin da ana jima ina bibiyar su akan shi yana hannunki a ƙarƙashin ikonki. Zaɓin ci gaba da rayuwa ko kuma mutuwa irin ta wulaƙanci kamar yadda iyayenki suka yi na hannunki. Ke kike da zaɓin haka daga yanzu zuwa wayewar garin gobe. Ko ki faɗa mana inda kika kai sarƙar ko kuma ki tafi inda babu dawowa. Tafiya ta har abada mai cike da azabobi. Domin sai na saka an gama gana miki azaba sannan zaki tafi. Sai ya mike sannan ya sunkuya kaɗan ya sake jan kafar da ƙarfi wanda ta gama tabbatar da ta yi targaɗe a wajen yadda zafin yake ƙaruwa kamar ana zuba mata barkono. Fita ya barta ba ta jujjuya kanta da ke mata ciwo na fitar hayyaci. Kamar yadda suka tsara, haka suka yi, suka fita a wannan daidai lokacin sanin shine lokacin baccin Fafa da zai yi ta yi. Har sai wajejen azahar yake tashi ko kuma idan yunwa ta hana shi baccin. Maganar sallah kuwa dama ba yin ta yake yi ba, shi yasa yake more baccinsa. Ya san babu abin da ya katse shi. Sai dai a wannan daren baya jin zai iya rintsawa idan da gaske ba a ga sarkar ba. Ya riga ya saka rai ya shirya wa ranar, gashi kuma alamu sun nuna babu sarkar. Kenan ma'aji yaudarar sai yayi. Tsaki ya ja irin dogon tsakin nan ina ayyana kalar rashin mutuncin da zai yi masa. Bashir ne a gaba, Khalid tana bin sa. Hannunsa ɗauke da wani katon buhu, ƙofar a sakaye take kamar yadda suka yi tunani. Domin baya rufe ƙofa a cewarsa ya fi ƙarfin komai da kowa. Yana hakimci a falon ya ɗora kansa a saman kujerar barci, ɓarawo ya ɗauke shi. Duk da yadda ya so hana zuwan shi. Yadda baccin ya yi masa ƙarfi ya saka bai ji motsin shigowarsa ba. Zagaye shi suka yi, Khalid ya fito da igiyar da ke cikin buhun suka raba ta, kowa ya riƙe ƙarshe, suka shiga ɗaure shi da ita. A firgice ya farka da ɗan hasken da ya yi saura a falon ya gansu. Khalid ya yi amfani da hanki ɗin hannunsa ya danne masa hanci. Kafin ya yi yunƙurin yin wani abu idanuwansa suka kulle, jikinsa ya saki baki ɗaya. Karasa ɗaure shi suka yi, Khalid ya tsaya a kansa, Bashir kuma ya nufi ɗakunan baccin. Ya shiga sauke duk wasu kaya a ɗakin yana fasa duk wanda hannunsa zai iya kaiwa wajen. Hakan ya farkar da matar da bacci ya ɗauke ta a ƙofar ɗakin da suka ijiye Aisha. Dama aikin ta kenan da Fafan ya saka ta kula da Aisha, kuma ita ɗin ma dama yarinyar sa ce tuntuni. Tashi tai tana raba idanu cikin tsoro ta yo falon da sauri. Abinda ta gani ya saka jikinta rawa, Fafa ne a ɗaɗɗaure kansa ya langabe alamun bai san inda kansa yake ba. Da sauri ta yi nufin juyawa, Khalid yi azama ya isa gabanta, ya saka kafa ya tarɗe ta, ta faɗi kan tana buguwa akan tiles ɗin. Ƙarar da ta yi a haukace ya saka Aisha dawowa hayyacinta bayan suman da ta yi, saboda azabar da kafar take mata. Kafa ya saka ya take ta, ta sowa masa magiya akan ya ƙyale ta amma ya banza da ita. Ya ja ta ya ɗaure mata hannayenta, ya rufe mata baki sannan ya wuce zuwa neman Aisha. Ya rufe mata baki, ya wuce zuwa neman Aisha. Da wani irin sauri ya ƙarasa kanta, ya ɗaga ta ba tare da ya tsaya dogon tunani ba, ganin kamar ba ta motsi ma. Ya fito da ita, ya shimfiɗe ta a falon, ya shiga neman ruwa da sauri. Dawowa ya buɗe ruwan ya zuba mata kaɗan a fuska, amma bata motsa ba. Ya sake zuba mata, duk ya rikice domin dai idan wani abu ya samu Aishan ba zai iya yafe wa kansa ba. Domin da kansa ya yi ma Umma da Baba alƙawarin kulawa da ita da dukkan rayuwarsa. Motsi ya kaɗan kafin ta fashe da kuka mai cin rai tana jujjuya kafarta alamar ita ke mata ciwo. Sannu sannu ya ce a jere yana tsaye daga kanta a cikin tausayawa. Bude idonta ta yi, bata san sanda ta saki kuka ba, kukan farin cikin ganinsa, kukan murnar zuwansa. A tunanin Rafik ne. Ta riga ta fitar da rai da zuwan kowa ma, domin idan har daɗi da kansa zai iya kawo ta wajen da ya san cutar da ita za a yi, to ba ta jin za ta iya yarda da kowa. Shine mutum na farko da ta yarda da shi bayan iyayenta. Domin ya nuna mata ƙauna a lokacin da kowa ya guje ta. Ya yi kuma mata gatan da har sai da take kishi da hakan. Bayan da gaske su ɗin suna suka cancanci aure irin wannan. A babban gida irin gida da ya zama na farko a ƙasar baki ɗaya. Hakan ya saka ta sakankance take kuma take ganin bayan iyayenta da suka kawo ta duniya babu mai ƙaunar ta tamkar daɗin. Ashe akwai manufarsa da yake son cimmawa a kanta. Bata taɓa sanin sarƙar da ke wuyan tana da wani amfani ko tasirin da har za a iya rasa rai a dalilin hakan ba. Ta tuna a ranar da aka kai musu harin nan, tabbas ta ji suna tambayar baban makulli wanda tana tunanin dalilin da yasa aka raba ta da iyayenta. Aka datse mata farin cikinta, kenan idan ta fuskanta a lokacin tana da ikon cetar iyayenta. Amma kuma bata san dalilin da ya saka su ƙin ba da makullin ba.
Duk da yana cikin gidan ya tare da su, bata kuma san manufar umman da ta mallaka mata shi ba, bayan bata san komai dangane da shi ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, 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 jin yadda.